أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. To alhamdulillah, yan uwa masu kallon mu da bibiyar wannan shiri mai albarka na Ma'abocin Zamani, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, mun muku albishir cewa insha Allah muna tafi da shiri na musamman a dangane da nisfu Sha'ban da kuma Imamul Hujja salawatullahi wa salamu alaihi wa ajjalallahu ta'ala farjahu sharif, tare da babban bakonmu Malam Abubakar Maina Potiskum insha Allah. Alaga ta malam, barka da zuwa.
Insha Allah.
Masha Allah. To insha Allah kafin mu ci gaba da wannan shiri, insha Allah za mu dan je yar karamar fasila, ku saurare mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, kamar yadda masu bibiyar wannan shiri mai albarka wanda muka yi wa take mai Ma'abocin Zamani, insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba za mu shiga kai tsaye cikin shiri din na wannan ranaku, waɗannan ranaku masu albarka na tsakiyar watan Sha'aban, rana da kuma daren haifuwar Sahibul Asr zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif. Insha Allah a cikin wannan shiri za mu ji abubuwa da daman gaske dangane da abin da shafi Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif da kuma abin da shafi nisf Sha'ban insha Allah daga babban bakonmu. Allah ga wata malam, bismillah.
Insha Allah.
Bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Alhamdulillah, na taya 'yan uwa musulmi duniya gabaki ɗaya farin cikin wannan wata, watan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ƙarin falala akan wannan watan sai ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya yi baiwa wa manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam da cewa a cikin wannan watan aka haifi gwaraza wanda suke kare wannan addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daga kwanakin baya ba da jimawa ba mun yi bikin haihuwan Imam Hussein.
Sallallahu alaihi
Aka zo bayan nan haifin Abul Fadl Abbas da kuma Imam Zainul Abidin.
Alhamdulillah.
Sannan gashi yanzu muna jajiberin bikin haihuwan Imam Sahibul Asr wa Zaman, Imam Mahdi.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Kamar yadda yake wannan haihuwa wani abu ne wanda yake mai albarkan gaske, wanda kusan za mu ce dukkan al'umman duniya, bani Adama gabaki ɗaya, suna sauraron wannan bawan Allah wanda da zuwansa ne Allah subhanahu wa ta'ala zai tsiratar da wannan duniya, da zai tsiratar da al'umman duniya daga halaka.
Alhamdulillah.
Shi Imam Mahdi, magana akan Imam Mahdi magana ne wanda yake ya shafi rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya, ba kawai wani addini kawai ba.
Gaba ɗaya, gaskiya ne.
Ya shafi rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya tun daga zamanin Annabi Adamu alaihi salatu wassalam har zuwa annabawa gabaki ɗaya suna bushara dangane da wannan mai ceto wanda zai zo a ƙarshen zamani, wanda albarkacinsa Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar da dukkan burace-buracen annabawa da salihan bayi wanda suka sha wahala wajen ƙoƙarin shiryar da jama'a.
Na'am. Wato shi a zamaninsa ne burinsu zai cika.
A zamaninsa ne burinsu zai cika. Duk annabawa da salihan bayi wanda suka ta fama domin shiryar da al'umma da kuma ganin cewa al'umma ta ɗoro akan adalci da rayuwa wanda yake madaidaici a bayan ƙasa, wanda shine burin kowa, musamman wanda aka yi zalunta, wanda suke ƙarƙashin zalunci, wanda suka sha wahala, ya zama cewa suna fatan mafita. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya saka kowane zamani mutane suna da buri Suna neman mafita.
Haka.
Sai ya kasance duk gaba ɗaya a tarihin ɗan adam tun daga kan Annabi Adamu har zuwa lokacin Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, sai ya kasance burinsu bai kammala ba, bai tabbata ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye wannan a ƙarshen zamani wanda zai zo albarkacin wannan bawan Allah.
Na'am, wato
Saboda haka, yawa, saboda haka yanayin aihuwansa da aikin da zai zo ya aikata wani abu ne wanda yake yana da girman gaske.
Haka ne.
Kuma abun farin ciki ne da abun
murna.
Murna a dukkan al'ummu.
Haka ne.
To kusan mu ce magana akan Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif yana buƙatan lokaci mai tsawon gaske. Kuma yana buƙatan ya zama na cewa an san saƙonnin da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala suke ɗauke da shi da kuma saƙon da musamman na Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ta bishara da bayyanansa, kuma ya nuna cewa daga yana alfahari da cewa daga zuriyansa ne, daga kuma yarsa Sayyida Fatima, Sayyida Fatima salamullahi alaiha, wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya rayu a cikin hali wanda ya kasance Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma uziya nabiyya misli ma uzitu. Ba a cutar da wani annabi kamar yadda aka cutar da shi Manzo sallallahu alaihi wasallam ba, tare da lokacin da ya yi na annaci kusan an kamanta da sauran annabawa shine kaɗan, amma kuma burinsa da fatan abin da yake so ya tabbata bai tabbata yadda ya kamata ba. Allah kuma ya alkawari a cikin Alkur'ani cewa zai cika wannan haske din har sai ya tabbata.
Allahu akbar.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa walaqad katabna fi zaburi min ba'di zikri anna al-arda yarisuha ibadiyas salihun inna hadha la balagan liqaumin abidin.
Allah.
Wanda Allah subhanahu wataala ya yi alkawarin cewa wannan ya rubuta shi akan cewa tabbatacce cewa ƙasa bayan ƙasa, bayan wannan ƙasa ɗin, bayan sa salihai su za su gaji wannan ƙasa ɗin. Saboda haka abinda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ya yi nashi iya ƙoƙarin kuma a mafi kyawun siffa da kuma nuna kamala ta yadda ya zama Manzo sallallahu alaihi wasallam akwai abin da ya so ya tabbata na wilaya na 'ya'yansa wanda su ne suke da amana na ci gaba da shiryan da ya zo da shi, wanda kuma wannan bai tabbata ba, tare da cewa kuma duk abin da zai yi na ƙoƙarin ya ga wannan ya tabbata ya yi.
Allahu akbar.
Tun daga lokacin, tun da Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo, sanda aka umarce shi wa anzir ashiratakal aqrabin, lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya sa Imam Ali ya shirya walima, aka gayyaci dukkan yan uwa da dangi mutanen gidan manzon Allah na Banu Hashim, aka gayyace su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wane ne a cikin ku wanda zai zama na cewa ya amsa mini, ya kasance wasiyina, ya kasance mai mataimakina?
Allahu akbar.
Sai ya kasance duka ba wanda ya amsa, sai Imam Ali ya tashi.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya zaunar da shi, ya sake ambatawa, ya sake tashi har sau uku. Sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kai ne wasiyina, kai ne
wasiya bayana,
kai ne wasiya a bayana, kuma kai ne Khalifa na a baya, wanda zai zama cewa ya tabbatar da sako na a bayana.
khalifa na. Alhamdulillah.
To sai ya kasance Manzo sallallahu alaihi wasallam bayan nan a wajaje da dama ya ta ambatawa, ya ta ambatawa na cewa a cikin zuriyansa ne Allah subhanahu wataala ya shirya wa wannan al'umma din jagorori wanda za su jagoranci al'umma, wanda a cikin Buhari da Muslim ya zo cewa jagororin wannan al'umma din 12 ne. Kuma ma dama suka jagoranci al'umman nan, al'umman nan ba ta gushe ba, tana cikin ɗaukaka da buwaya.
Allahu akbar.
Sai ya kasance Manzo sallallahu alaihi wa sallam
Alaihi wasallam
ya ta ambatawa, ya ta ishara domin al'umma ta fahimci, ta riko da su, saboda riko da su shine shiriya kuma shine mafita, shine zai zama nan.
ta riko da su. Shine kawai mafita.
Amma saboda son rai na wasu mutane ya kasance Manzon Allah ya fuskanci wahala har wajen hajjin bankwana da ya zo yana so ya isar da saƙo na cewa a bayansa wasiyinsa shine Imam Ali, sai ya kasance idanun mutane sun canja, suna Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron kar ya zama fitina, sai ya zama bai iya ma isarwa a wannan hajjin bankwana din ba.
Allahu akbar.
Yake cewa Kusan yanzu yana fuskantar Fuskantar matsala wanda yake yafi matsalan ƙaryata da Qurayshawa suka yi mishi a farkon al'amari.
Allahu akbar. Allahu A farkon Subhanallah.
Wanda manzo sallallahu alaihi wasallam da rahmansa da tausayinsa ya sha faɗa wa mutane cewa inni tarikun fikum thaqalain kitabullahi wa itrati ahla baiti ma in tamassaktum bihi ma lam tadillu ba'di abadan.
Abada. Allah.
Kaga ni zan bar muku abubuwa mu nauyaya guda biyu, wanda yake da Alkur'ani da itra, wanda in kuka yi riko da shi to har abada ba za ku ɓace ba.
Allah.
Allah latiful khabir, Allah wanda yake da tausayi da lutufi da jin kai, ya min alkawarin cewa ba za su rabu ba har sai sun gamu da ni a haudin Alkausara.
kai. Allahu akbar.
Wanda kaga manzo sallallahu alaihi wasallam ya bada tabbaci da amana na cewa in dai ana so a tabbata akan hanya, ya zama na cewa kuma ba a karkace an samu shiga cikin fanɗara da wahala ba, to waɗannan guda biyun in an yi riko da su, to zai zama na cewa an kai har zuwa tafkin Alkausara ana kan hanya miƙaƙƙe.
Fanɗara ba. Dole a kasance tare da su. Allahu akbar.
Amma kai ka ce al'umman nan kamar a ce manzan Allah ya musu umarni ne da cewa wannan itra din a azabtar da su ne, A afka fantare musu, kar a bi su ba.
La ilaha illallah.
Sai ya kasance manzo sallallahu alaihi wasallam na barin duniya, sai ya kasance gidan Sayyida Fatima, wanda yake manzan Allah mala'iku ma ba sa shiga sai sun yi sallama. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya yi sallama.
Allahu
Sai ya kasance aka saboda Imam Ali cewa ya zo ya bai a dole, ya zama na cewa an afka musu.
Alayhi salam. Subhanallah. Subhanallah.
To kusan wannan dai wani abu ne wanda ya kasance ana iya cewa daga nan al'umma nan ta samu rarraban kai.
Subhanallah.
Ya zama na cewa akwai mahanga guda biyu na dangane da shugabanci ga wannan al'umma din. To wanda yake wayansu sun tafi akan cewa
Iyalan gidan manzon Allah.
iyalan Manzo, wayansu sun tafi akan cewa bayan manzo sallallahu alaihi wasallam an bar shugabanci a hannun al'umma ne su zaɓi wanda suke so.
Subhanallah.
Ko kuma
Akwai waɗanda manzo ya ayyana.
Akwai kuma yawa, akwai kuma wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ayyana, kamar wanda bayan hajjin ban kwana da muke magana, lokacin da manzo yake dawowa, Allah subhanahu wataala ya umarce shi tabbas cewa lalle sai ya isar da wannan sako din, sauran aikin kuma ba nashi bane.
Na'am. Allahu Shikenan.
Ya saukar da nauyin da yake kan shi.
Allah shi zai yi.
Kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin.
Allahu akbar.
Kaga wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da mutane, aka kira wanda suka yi nisa suka dawo, wanda ba su iso ba aka jira su suka zo. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa mutane cewa ba Allah subhanahu wataala shine aula. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aula bil mu'minina min anfusihim. Duk sahabbai suka tabbatar da wannan.
Kowa ya yarda.
Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kuntu maula fa za Aliyu maula.
Allahu akbar.
Ya tabbatar da wannan kuma ya karɓi bai'a a hannun mutane. To na ɗauko nan A nisan saboda muƙaddiman halin da Ahlul Bait suka shiga har ya kai ga cewa Imam Musahibul Asr wa Zaman ya in za mu yi magana a kansa dole ya zama an fara daga farko.
A matsayin muƙaddima. Dole a duba Haka ne.
Saboda iyayensa gabaki ɗaya kashe su aka yi, gabaki ɗaya suna cikin wahala.
Wayyo. Wahala suka sha.
Daga wanda yake kurkuku, wanda gaba ɗaya rayuwarsa a cikin kurkuku, sai wanda yake yana gida amma an hana mutane ziyararsu gaba ɗaya ma, kamar lokacin da ya zo kan a'imma na ƙarshe na Imam Alhadi da Imam Hassan al-Askari, kusan gaba ɗaya ma suna ma a wajen sojoji aka yi musu gida, Aka katange su ta yadda ba su da daman su sadu da wanda suka yi so.
katange su. Subhanallah. Al'umma. Subhanallah.
To shi Imam Mahdi da yake dama al'umma sun san da shi, sun san manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ga shi nan shine na 12, kuma ya ambace su da sunansu Ɗayan bayan ɗaya.
ɗaya bayan ɗaya. Allahu akbar.
Ya ambace su da suna. Sai kasance wanda suka yi shugabanci bayan khalifofin farko, aka zo kan mulkin mallaka na Banu Umayyawa, bayan su Abbasiyawa.
Umayya. Abbasiyawa suka yi.
Abbasiyawa da suka zo, su sun zo ma da nufin cewa rida bi ali Muhammadin ne.
Oh, kamar da
Da wanda suka dinga yi shine a nemi yardan iyalan gidan manzon Allah, a mai da abu gidan manzon Allah.
Kamar da gaske.
Kamar da gaske.
Subhanallah.
Sai zama suka assasa mulkin da yake yafi ma na Banu Umayya zalunci akan Ahlul Baiti.
Subhanallah. Subhanallah.
Sai kasance Ahlul Baiti sun fuskanci matsaloli mai yawa tun daga Mansur da Waniki zuwa Haruna Rashid zuwa 'ya'yan shi da sauransu.
Subhanallah.
To Yanayin Imam Mahdi sai ya kasance lokacin da ya zo kan babansa Imam Hassan al-Askari, sai ya kasance Allah subhanahu wata'ala ya ga gudanar da sunna daga cikin sunnoninsa wajen yadda ya tsiratar da Annabi Musa daga zaluncin Fir'auna.
Na'am, Imam Askari.
Fir'auna ya ɗauki matakin kashe jarirai don kar a haifi Annabi Musa.
Jarirai. Wayyo.
Sai ya zama na cewa mamar Annabi Musa ta ɗauki cikinsa ba ma babu alama na ɗaukan cikin, sai dai an haife shi, kuma Allah ya mata alkawari akan cewa za a dawo mata da shi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To haka Allah subhanahu wata'ala ya yi akan Imam Mahdi. Sai ya kasance mahaifiyarsa tana da cikin, amma ba wanda ya sani.
Ba a sani Ko alama.
Har a gidan ma wanda suke gidan ma ba wanda ya sani, sai wanda Imam ɗin ya ga dama ya sanar da su.
Allahu Ya gaya. Allahu akbar.
Ya kasance a cikin wannan yanayin, a jajiberan aihuwan, sai Imam Hassan al-Askari ya aika wa amiyarsa Hakima, da take yar Imam Muhammad Jawad ne.
Haihuwar. Amma na'am.
Sai ya kasance ya aika mata akan ta zo za ta karɓi aihuwan Imam Sahibul Asr Zaman. Sai ta yi mamaki, ta ce a cikin matan ka wane ne wane ne ta da ciki da za a haifa?
Ita ba ta san ma akwai mai ciki ba.
Sai ya ce mata Narjis ne, wata mahaifiyan Imam Mahdi.
Allahu akbar. Imam Mahdi Kenan.
Ita ma kissan yadda aka yi har aka zo aka aure ta, shi ma wani kissa ne wanda yake da Mai zaman kansa wanda yake da daɗin gaske.
Mai zaman kansa. Kwarai kuwa.
Ana ce mata Susan da Raihana.
Allahu akbar.
Baiwar Allah ne, kuma ita daga cikin zuriyan wasiyin Annabi Isa, daga zuriyan Shamu'un, daga zuriyansa take.
Shamun.
To da yake ba kissan yanayin zuwa da zuwanta da aka yi da yadda aka fanshe ta a baiwa ya kasance za mu yi ba. Sai ya kasance Imam ya ce wa Hakima ta zo ta karɓi haihuwa.
Haihuwa.
Da ta zo gidan a daren nisfu Sha'aban, sai ta ga Narjis tana aikinta, ba wani abu, harkokinta, ba wani alaman ciki, ba wani alaman haihuwa.
Harkokinta. Normal. Allahu akbar.
To har dare yayi, suka kwanta, ta ita tana ta lura da ita. Ita suka tashi sallan dare, ta yi sallan dare, ta gama, tana zuwa tana lura da ita Narjis tana bacci.
Al'amarinta.
Ita ma Narjis ta tashi ta yi sallolinta, ta koma ta kwanta.
Allahu akbar.
Ita har sai ita Hakima ta fara shakka cewa Anya ko za a yi wannan.
cewa anya. To
Imam Hassan al-Askari yana ɗakinsa, sai ya ɗaga murya ya ce, "Ya Hakima, karki yi shakka akan al'amarin Allah."
Allahu Allahumma salli ala Muhammad wa
Shi ya san abin da yake cikin zuciyanta.
Wato ita ta tarayya ne a zuciyarta.
Tarayya zuciyanta ne, amma kuma shi ya sani.
Yana ɗakinsa, ya bata amsa.
yana ɗakinsa, sai ya bata ansa.
Allah in mun imami masumi wani haka.
Yake cewa Yake cewa Hakima, karki yi shakka akan lamarin Allah, lokaci ya kusa.
Allahu akbar.
Sai tana nan, sai kawai kusan lokacin alfijir, har ta fita ma ta je ta duba ta ga alfijir na farko.
ɗin. Kazib ɗin.
Kazim. Ta dawo, tana zuwa lokacin alfijir na yi, sai kawai ta ga Narjis ta firgita ta tashi.
Allahu akbar.
Shine sai ta ce masa menene? Sai ta ce ta ji alama na aihuwa din.
Allahu akbar.
Sai ya kasance Allah subhanahu wata'ala da rahamansa sai aka haifi Imam Sahibul Asr Zaman yana mai sujjada kuma da tsarkinsa.
Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad wa ajil
Gani. Aka haife shi. Sai bayan sun ɗauko shi, Imam Askari ya ce a kai mishi shi. Sai aka kai shi, sai ya ce mishi yi magana. Sai ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Ya yi kalmar shahada, ya tabbatar da wannan. Sannan bayan ya tabbatar da annabcin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya tabbatar da wilayan iyayensa daga kan Imam Ali yake zuwa Imam Hassan, zuwa Imam Husaini, har zuwa da ya zo kan na babansa sai ya shiru.
Wilayancin imamai. Allah
Shine sai baban ya ce a kai shi wajen mamarsa.
Allahu akbar.
A kai shi je ya gaishe da mamansa. Sai aka ɗauke shi aka kai shi.
Allahu akbar.
To bayan nan Imam sai ya zama na cewa ya ɗauki mataki na ɓoye shi.
Na'am, saboda gudun makiya.
Saboda gudun makiya. Sai ya kasance ya Baya fitowa da shi.
Baya fito da shi.
Sai zama ya miƙa shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sai zama yana cikin gaibin, ba wanda ya san inda yake. To ita lokacin da sati ya juyo, sai Hakima sun zo Saboda ranar sunansa ne.
Allahu akbar.
Sai Imam ya sake karɓansa, yake cewa, yake ce mishi fa yi magana.
Allah.
Sai ya sake yin shahada.
Wacce kamar ta farko.
ya Kamar na farko.
Allah.
Ya yi shahada da Allah subhanahu wata'ala da kuma manzo sallallahu alaihi wa manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam da na a'imma gabaki ɗaya.
Da itirafi Allahu akbar.
Sannan sai ya kara da cewa wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun.
Allah. Allahu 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 akbar.
Ya karanta wannan ayan. Kaga ya tabbatar da cewa wannan ayan tana magana ne akan iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Dangane da al'amarin Wasallam.
Kuma wani abu wanda yake muhimmi shine cewa su tunda su ne aka gwama su da Alkur'ani, sai zama Alkur'ani yana da zahiri, yana da batini. A zahiri zai ga waɗansu ayoyi sun yi magana akan al'ummomin da suka gabata ne. A lokaci guda suna magana akan wannan al'umma din.
Akbar. Na'am. Kuma ba wani munafati.
Amma sai wanda Ba wani munafati. A can kaga suna magana akan a Fir'auna ne da Hamana da zaluncin da suke yi.
Haka.
Kuma Allah subhanahu wataala yana nufin a wannan al'umma ma, al'umma manzo sallallahu, iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam za su fuskanci zalunci kamar Kwatankwacin wannan daga fir'aunonin zamanin su.
daga fir'aunoninsu. Allahu akbar.
Kuma Allah ya alkawarin cewa zai ba su nasara a mustad'afina ƙarshen zamani. To wannan Dangane da haihuwarsa.
dangane da haihuwarsa kenan.
Kuma yana da laƙabobi da sunaye da yawa.
Na'am na'am
Ana Sahibul Asr, Ƙa'im da
Alhamdulillah. To an gata malam.
Waliyu Asr.
Na'am. Kamar da yawa kamar ko al'ummar mu, in an ce Imam Mahdi, to suna tasawuri iri-iri dangane da Imam Mahdi. Duk da cewa al'ummar mu akan ce Mahdi mai dogon zamani, wani in ya ji sai ce to Mahdin nan kila kaza zai zo. Kamar alal misali wasu ce irin takari irin na Bahaushe da ake cewa in ya zo shi ƙarfe zai daina aiki, waɗansu abubuwa za su tsaya cik.
tsaya, za su daina Aiki.
Mene wani wasu kuma sun ɗauka cewa kawai in ya zo shi kawai kamar bala'i ne ya zo shi, kawai in ya zo kawai yaƙi ne kaza da sauransu. To sai zuwan mazhabar iyalan gidan manzon Allah ne ya sa ya zama to mutane suka fahimci, oh, ashe Imam Mahdi ashe fatan zuwan sa ma ake yi.
Fatan zuwan sa ake yi.
Ashe ma in ya zo ashe shi rahama ne ma.
Rahama ne.
Ashe shi share hawaye ne ma daga abubuwan da ya samu iyayensa, al'umma da duk wahalhalun da suka sha a baya.
Haka ne. Al'umma aka yi. Haka ne.
Haka. To algata mana kamar ƙarin bayani dangane da bisa irin ayyukan da Imam Mahdi alaihi salam wa ajalallahu ta'ala farajahu sharif zai yi idan ya zo shi ma ku ce wani abu?
To lalle lokacin zuwansa lokaci ne wanda zai kasance al'umman duniya ta cika da zalunci da jawar, kamar yadda ya zo a cikin hadisi cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala zai aiko daga cikin zuriyansa, ya zama kamar yadda duniya ta cika da zalunci da danniya, ya zo ya kawo adalci da shiriya.
Ruwayoyi, na'am. ya zo Allahu Allahu akbar.
To shi Imam Mahdi rahama ne lil alamina.
Allahu akbar.
Ka gani, zai zama zuwansa rahama ne da kuma duk fatan da mutane suke yi na wahalan da suke ciki, mata da yara da duk wanda suka gabata, zai zama ya zama kamar share hawaye gare su.
Allahu
Kuma lokacin da zai bayyana, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani cewa baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin, ya zo daga Imam Bakir alaihi salatu wassalam yana cewa lokacin da Imam Mahdi zai bayyana, zai bayyana zai jingina a jikin Ka'aba, sannan ya ce ana baqiyatullah wa ana khalifatu wa hujjatuhu alaikum.
Allahu Allahu akbar.
Ka gani, sannan duka wanda za su zo su gaishe za su ce mishi assalamu alayka ya baqiyatullahi fi ardihi.
Allahu akbar. Allahu
To zai zama na cewa Imam zai bayyana ne a lokaci mawuyacin lokaci wanda yake duniya tana cikin fitina, kuma kowa yana neman mafita.
Mafita.
Na neman mafita. Saboda haka shi in ya zo zai zama mafita ne ga al'umma ga baki ɗayanta.
Allahu akbar.
A gani.
Wato kenan ma da duk yadda al'amura suka dagule, suka shiga irin yanayi, ashe bai kamata al'umma ta rasa fata ba kenan.
Yanayi. Yawa, kuma dama shine ma intizar, sauraron bayyanansa, wanda yake ya zo a cikin hadisi cewa babu aikin da ya fi wannan daraja, ya zama an yi intizaril faraj na cewa ana Sauraron bayyanansa domin a samu faraj ga iyalan gidan manzon Allah da kuma al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam shi an su.
ana sauraron bayyanarsa.
Sai ya kasance Bayyanansa zai zama waraka ne.
Allah cikar buri kuma.
Ka gani? Daga Daga cikin buri na mutane na cewa kar su yanke ƙauna daga rauhin, innahu la ya'asu min rauhi la illa alqaumul kafirin.
Allah
Ka gani, zai zama cewa ba wanda za su yanke ƙauna daga rahama da mafita na Allah subhanahu wataala sai wanda suke ba musulmai ba. To al'ummar musulmai, daga cikin tarbiyyar da aka yi mana wanda yake a cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da na Ahlul Baiti shine zama ana intizarul faraj.
Allah, koyaushe.
Koyaushe. Kuma Imam Mahdi cikin hadisi yake cewa ku yawaita roƙon faraj, saboda a cikinsa akwai faraj ɗinku.
Allahu
Ka gani? Cewa mu yawaita neman Allah ya kawo faraj, Allah ya kawo faraj ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wajen wannan roƙo ɗin mu ma akwai faraj ɗin mu.
Allahu akbar.
Ka gani, al'umma za su samu mafita ta wannan hanya.
Gashi Addu'o'in addu'aul faraj.
Faraj, yau wato ka gani du'a'o'in Allahumma kulli walika hujjatu bin al-Hasan salawatuka alaihi wa ala abai tahir fi hadhihi sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafizan wa qa'idan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'an wa tumatti'ahu fiha tawila bi rahmatika ya arhamar rahimin.
sosai.
Ka gani?
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma akwai batun cewa mutum ya yawaita addu'a na cewa Allah subhanahu wata'ala ya bashi ƙoƙari, ya bashi daman sanin hakikanin matsayin shi Imam Mahdi.
Allahu akbar.
Saboda shi kansa neman sanin yana daga cikin abubuwa na aqidan wanda yake taimakawa. Kamar hadisi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda Shi'a da Sunna sun ruwaito wannan hadisin: man mata wa lam ya'rif imama zamanihi mata maitatul jahiliya. Ka gani, an tambayi Imam Baqir cewa maitatul jahiliya mai, sai ce maitatul alal kufri wan nifaq wa dalala. Ka gani, cewa wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba, ya yi mutuwan jahiliya.
Subhanallah.
An tambayi Imam Baqir cewa menene mutuwan jahiliya, sai ya ce mutuwa akan kafirci da mutuwa akan munafurci da mutuwa akan bata.
Subhanallah.
Ka gani? To zai zama yawaita addu'a na cewa Allah subhanahu wata'ala ya sa ya zama cewa mutum ya san imam din zamaninsa. Ka gani? Kuma akwai addu'an da ya zo daga hannun daga a'imma cewa mutum ya yawaita karanta Allahumma arifni nafsaka fa innaka in lam ta'rifni nafsaka lam a'rif rasulaka. Allahumma arifni rasulaka fa innaka in lam ta'rifni rasulaka lam a'rif hujjatak. Allahumma arifni hujjataka fa innaka in lam ta'rifni hujjataka dalaltu an dini. Ka gani? Allah ka sanar da ni kanka, domin in baka sanar da ni kanka ba, ba zan san manzanka ba. Allah ka sanar da ni manzanka, domin idan baka sanar da ni manzanka ba, ba zan san hujjanka ba. Allah ka sanar da ni hujjanka, domin in baka sanar da ni hujjanka ba, zan ɓace akan addini na. Kuma wannan shine yanzu halin da aka sa al'umma. Sai zama na cewa na farko da suka kiyarda da wilayan Imam Ali, sai kasance ba kawai sun kiyarda ba ne da wilayansa suka bari haka kawai aka tafi a haka, sai zama sun ta aiki na ƙoƙarin su binne Darajoji da duk komai na yadda a shekara 70 a mimbari ana zagin Imam Ali, ballantana 'ya'yan shi kuma.
Darajoji. Subhanallah.
Sai kasance Mu'awiya aikin da ya yi yana cewa sai ya binne ambaton manzon Allah.
Wane shi?
Kuma ka gani, sai ya kasance duk wannan bala'i da kisa da wanda yake a cikin bayanan malamai ya zo cewa Imam Ali wanda yake makiyansa saboda kinsa sun ɓoye falalan shi, sannan masoyansa saboda tsoron mutuwa da kisa da zalunci sun ɓoye, amma kuma duk da haka falalansa ya cika ko ina.
Allahu akbar. To Allah ta'ala, insha Allah bari mu dan dakata anan. Za mu dan je dan hutu na ɗan ƙaramin lokaci, insha Allah mun dawo sai mu dora.
Insha Allah.
To insha Allah yan uwa masu kallon mu da sauraron wannan shiri mai albarka, insha Allah za mu je ɗan ƙaramin hutu, bayan nan kuma za mu dora insha Allah daga inda muka tsaya. Insha Allah muna muku murna da wannan rana mai albarka ta nisfu Sha'ban. Insha Allah kasance tare da mu.
Ya baqiyatullah Almahdi sahibin zamani imamuna.
Ya baqiyatullah.